Faransa na ci gaba da kwashe sojojinta daga Nijar, sai waɗannan sojoji na Faransa suka ce sun ware wasu kayan aiki ne sun bar wa sojojin Nijar su domin su ci gaba da amfani da su bayan tafiyarsu. Da mutanen ƙasa suka ji wannan labari, sun yi wa sojojin Nijar gargaɗi sosai akan cewa su yi hattara, watakila akwai abin da waɗannan sojoji na Faransa suka shirya ne a ƙasa. Gashi dai kun kore su daga ƙasar ku, suna shin wannan raɗaɗi a cikin ransu, wannan tabbas ne. Sai kuma su bar muku wasu kayan aikin su su ce ku ci gaba da amfani da su don kawai suna ƙaunar ku. Abin mamaki ne wannan. Zan ɗau muku misali domin ku iya gane abin da ke faruwa. Ka jima kana aiki a gidana, kana taya ni ne wajen kama ɓarayin da ke yi min sata a gidana. Can gaba sai na gane cewa ashe kai ne ma ɓarawon da kanka. Da na ga wannan sai na ɗauki shawarar korarka daga cikin gidana. Na sani tabbas ne ba za ka ji daɗin abin ba, abin zai yi ma ciwo sosai. Dole ne za ka ji wani raɗaɗi a cikin zuciyarka. Yanzu duk da wannan raɗaɗin da kake ji, kafin ka tafi sai ka ce min wane gashi na bar ma kayan aiki kaza ka ci gaba da amfani da su. Haba, mai hankali zai gane cewa akwai abin da ka shirya min ne a ƙasa. Ta hakan ne za mu iya misalta abin da sojojin Faransa ke shirin aikatawa a Nijar.
Inda a daidai lokacin da Faransa ke ci gaba da aikin kwashe sojojinta, rundunar sojan Faransa a Sahel ɗin ta bayyana wasu daga cikin kayayyakinta waɗanda ta ce Nijar za ta ci gajiyarsu bayan ficewar sojojin na Faransar daga ƙasar baki ɗaya. To sai dai kuma wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun yi kira ga mahukuntan sojan ƙasar da su yi taka tsantsan wajen amfani da kadarorin sojan Faransar domin kaucewa fadawa wani tarkon Paris ɗin nan gaba. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa ne da shugaban hafsan sojan ƙasa na ƙasar Nijar, Janar Mamman Sani Kyau, da kuma babban kwamandan sojojin Faransa a yankin Sahel, Janar Eric Ozan, suka shirya a ƙarshen mako a birnin Yamai. Suka yi bitar inda aka kwana a game da ci gaba da aikin kwashe sojojin Faransa 500,000 daga cikin ƙasar ta Nijar bayan raba gari da ita. Sai dai kamar yadda yarjejeniyar da ƙasashen guda biyu suka cimma tun a lokacin sanya hannu akan yarjejeniyar zaman sojojin Faransa a Nijar, akwai gajiyar da Nijar din za ta ci daga sojojin na Faransa bayan ficewarsu daga cikin ƙasar. Kamar da yadda Janar Eric Ozan na ƙasar Faransa ya yi ƙarin bayani.
Par exemple, on va quitter dans les jours qui viennent.
Ya ce alal misali nan da 'yan kwanaki za mu ficewa daga sansaninmu na Walam da kuma na Tabare-bare. Za mu gada wa sojojin Nijar sansanin namu na Tabare-bare wanda aikin gina shi ya laƙume mana kuɗi miliyan 100 na euro da kuma waɗansu gine-gine da wasu kayan aiki da za mu bar masu kamar yadda yarjejeniyar da muka cimma tun farko ta tanada. Kazalika za mu bar musu wasu kwamfutoci da ma sauran kayan aiki da ke a cikin gine-ginen barikin sojan waɗanda ba zan iya baku cikakken bayani a kansu ba a nan, waɗanda amma duk hukumomin sojan ƙasar Nijar na da masaniya a kansu.
Avec la partie nigérienne.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar na ganin akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su gudanar da binciken ƙwaƙwaf kan duk kadarorin da sojojin Faransa za su bar musu gado kafin soma aiki da su. Malam Nasiru Saidu na ƙungiyar Muryar Talaka na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Waɗannan sojojin na Faransa, tahiyar su ba cikin farere suka yi ta ba. Kenan ya kamata a ce cikin irin waɗannan bas kamar na Walam, ɗakunan da suka bari, na'urorin da suka bar muna, da duk wasu kaya waɗanda sojojinmu za su ci gaba da aiki da su, a samu ƙwararri su yi ƙwararren bincike, kada a bar baya da ƙura, su tahi su koma wata ƙasa kuma ya zo sun bar muna wani abu wanda suka iya leƙen asirinmu daga nesa.
Rundunar sojan ƙasar ta Nijar dai ta ce kawo yanzu aikin ficewar sojojin Faransa da kayansu da ƙasar ta Nijar na gudana ba tare da wata matsala ba, a bisa shiga tsakani da masa idon waɗansu manyan sojojin ƙasar Amurka da kuma Togo. Kanal Alka Mamman Sani na rundunar sojan ƙasar Nijar ya yi ƙarin bayani a kai.
Yanzu dai kamar 282 sun tafi. A yanzu komi da komi yana tahi yanda ya kamata. Muna kira ga jama'a yanda suka saba yi, ba yi wani tashi hankali ba, shine muke nema kan mutane su mance shekaru da shekaru muka yi muna aiki tare da su. Yanzu mun tambaya su tahi, kenan ya kamata a rabu lahiya.
Shugabannin rundunonin sojan ƙasashen guda biyu na Nijar da Faransa dai sun bayyana cewa aikin kwashe sojojin Faransar daga Nijar zai kammala nan zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2023.
Amma kuma akwai yiwuwar aikin kwashe kayan aikin sojojin ƙasar na Faransa ya iya zarce wannan wa'adi da aka tsaida.
Kamar yadda aka tsara, gashi nan yau ta tabbata, motocin dakarun ƙasar Faransa balande guda 20, manya da kuma ƙanana guda huɗu, da kuma manya-manyan motoci na kwasar kaya guda 28, da dakarun ƙasar Faransa guda 193, su ne a yau ɗin nan suka tattara nasu ya nasu daga sansaninsu da ke yankin karkarar Walam domin barin ƙasar nan tamu ta Nijar, bisa ga irin yadda al'ummar ƙasar nan suka tashi suka yi tsaye tsayin daka domin korar dakarun Faransa ga baki ɗaya daga ƙasar nan. Yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu, babu wani sojan Faransa guda ɗaya tak da ya saura a wannan sansani na yankin karkarar Walam. Bugu da ƙari, a ƙarshen tattara kayan nasu ga baki ɗaya, waɗannan dakaru na ƙasar Faransa sun sa hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar miƙa wannan barikin soja da suka gina a nan yankin karkarar ta Walam zuwa ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar, domin ya kasance barikin soja ne na Nijar daga yanzu, wanda daga nan ƙasarmu Nijar za ta iya ci gaba da fatattakar duk ilahirin makiya waɗanda suka kasance 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami da dukkanin masu tada zamana tsaye da ke cikin wannan yanki na arewacin Tilaberi baki ɗaya. Wannan kuwa bisa ga jan ƙoƙari na al'ummar Nijar baki ɗayanta da kuma zaginewar Majalisar Ceton Ƙasa da ke ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani.